Sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ƙuruciya, wallafar Aisha Sani Abdullahi. Dr. Habib ya ce inda hali a bar ta ɗan sha iska ko na minti 10 ne, sannan kuma za mu ɗan je office, ina so in yi ɗan bayani. Alright, mu je to, Big Daddy ya faɗa, suka bi bayansa da Small Daddy. Dr. Habib ya ce, Alhaji, gaskiya zan faɗa muku, an fara zuwa gaba mai haɗari sosai ga rayuwar Rusul, za ta iya rasa ranta kamar yadda na faɗa a farko. Ta tsorata sosai, wanda hakan ya taɓa mata bugun zuciya. Irin haka yana faruwa ko makamancinsa, ba mafitar da za a iya bi domin ceto rayuwarta. Zai fi kyau a tsaya domin kare ta da ƙara faɗawa irin haka. Duk da ba a fata dai, amma akwai buƙatar kiyayewa, don a yanzu haka akwai magungunan da za mu ɗaura ta akai. Numfasawa Big Daddy yayi ya ce, ba matsala, mun gode sosai doctor, Allah ya bar zumunci. Yanzu dai za mu iya tafiya da ita ko? Eh Alhaji, za ku iya, zan haɗo magungunan yanzu in rubuta takardar sallama, sai ku wuce kawai, Allah ya ƙara mata lafiya. Suna fita daga ofis ɗin Dr. Habib suka nufi ɗakin da Rusul take. Ta farfaɗo, banda shagwaba babu abin da take yi wa Ammi da Mom. Su Big Daddy na shiga ta taɓe baki kamar za ta yi kuka ta ce, Big Daddy, Small Daddy, ina za mu koma? Don Allah kar ku mai da ni wancan gidan Black Black ɗin, kashe ni yake so yayi. Ta faɗa tana nuna Majid. Small Daddy ya ce, eh daughter, gida za mu tafi insha Allah, ba za ki ƙara zama inda yake ba, sai dai baƙin halinsa ya kashe shi, ba dai ya kashe ki ba. Big Daddy ya kalli Majid yana dafa shi ya ce, gashi har ya ji ma ciwo a kai, mu je a wanke a yi treating wajen kafin su gama haɗa sallamar mu tafi. Rike masa hannu yayi suka fito. Ciwon da Small Daddy ya ji masa aka wanke masa, sannan aka rufe gurin kuma aka yi masa allurar kariya. Dukkaninsu sun fito za su tafi. Small Daddy ne ya ɗauki Rusul ya sa ta a cikin mota. Big Daddy ya ce, ba gida za mu ba, gidansu za mu je yanzu. Gidansu kuma me za mu yi? Dakatar da shi da faɗin, a yi abin da na ce kawai, ba na buƙatar wata magana. Small Daddy ji ya yi kamar ya fice daga motar tsabar zafin da zuciyarsa ke yi masa, amma babu yanda ya iya. Haka ya zauna har suka je gidan, suka zazzauna a main falo dukkaninsu. Big Daddy ya gyara murya ya ce, zan yi magana kuma ba na son kowa ya tanka har sai na gama faɗin dukkan abin da zan faɗa. Majid, ka dinga kiyaye duk irin abin da za ka yi hukunci wa 'yar uwarka gudun ƙara samun matsala irin haka. Sannan ke ma ki kiyaye, yayanki ne, jininki ne, kuma mijinki ne. A ƙasansa kike a komai na rayuwa yanzu. Dan ba dan security sun fahimci cewa akwai matsala sun kira ni ba, da ya kuke tunanin abin zai kasance? Sai dai ku yi ta zama a haka, a ƙarshe numfashinta ya ɗauke. Ku sani ba wai ba ma son ku ne ya sa muka aura muku juna ba. Kasancewar ku tare shine farin cikin mu kawai. Sannan kuma ina ƙara tabbatar muku da cewa babu inda za ku, ba za ku koma gida ba, a nan za ku ci gaba da rayuwa. In kun so ku gyara, idan kun ki kuma ku ci gaba da rayuwa son ranku. Tun mom na jurewa har ta gagara ta fashe da kuka, Rusul ma ta fara. Yanzu dan Allah yar tawa ɗaya tilo ake son raba ni da ita gaba ɗaya a duniya? Ba zan jure ba wallahi, ba zan iya rayuwa babu Rusul ba, sai dai in zauna da ita ko kuma a bani a bata mu tafi. Tunda kai baka son ta, ni ina son ta, ina ƙaunar ta, ba zan zauna a kashe ta a idanuna ba. Small Daddy ya ce, gaskiya ne abin da take faɗa yaya, inda hali ma ni na fi so a raba auren nan. Ka dai ji abin da Dr. Habib ya faɗa, za ta iya rasa ranta irin wannan shashancin da Majid yake yi. Kada hakan ya janyo mana matsala tsakaninmu, tun abu na ga yara kuma kar ya koma gare mu manya. Don Allah ka yi haƙuri a warware wannan auren, tunda dai yanda muke zato bai kasance ba har yanzu. Gyara zama Big Daddy yayi ya ce, in dai dukkaninku na isa da ku, to babu mai raba yaran nan. Na ce babu mai raba su, haka za su yi rayuwa. Allah ne mai karewa kuma shi zai kare. In Rusul ta rasu kwananta ne ya kare, sai dai wani ya zama sanadi, amma ba wai ya zama mai ɗaukar ranta ba. Yana gama faɗin haka ya tashi ya fice abinsa cikin ɓacin rai. Small Daddy ya miƙa wa Rusul magungunan ta ya ce, ki yi haƙuri daughter, ki daina kuka, zan siyo miki sabuwar teddy har chocolate ma. Waɗannan magungunan ki ne, akwai wacce za ta dinga zuwa tana baki, kin ji? Ya juya yayi wa Majid wani mummunan kallo, sannan yayi kwafa shi ma ya fice. Amira ta zama yar kallo, bin bayansa ta yi kawai ita ma. Mun bayan da ta iya ita ma haka ta tashi ta fice tana kuka, Rusul tana kuka kamar za ta haɗi zuciya. Suna fita Majid ya kalle ta tare da wurga mata harara ya ce, mai yar banza da wofi, dama kin mutu kowa ya huta. Tunda nake Small Daddy bai taɓa duka na ba, amma yau kin zama sanadi. To wallahi yanzu aka fara, yanzu da na fara tsanarki, sai dai dukkan abin da zai faru ya faru. Ƙarshe dai a ce za a kashe ni nima, kuma dan an kashe ni a kanki ai ba komai ba ne. Share hawayenta ta yi ta ce, ni ce zan faɗa maka yanzu na fara tsanarka, kuma yanzu na ɗauki ɗamarar yin dukkan wani abu da zai cutar da kai, kamar yadda kake ƙoƙarin salwantar min da rayuwata.
Tashi ya bar mata falon ya fice waje, ita ma tashi ta yi jiki babu ƙwari. Haka ta rarrafa ta tafi ɗakinta ta kwanta. Mai lura da ita ce ta zo ta kawo mata abinci tana faɗin, "Madam, your food is ready. In kin gama ga maganin da zaki sha," ta faɗa tana ajiyewa. Shagwabewa ta yi tana faɗin, "Ni ba na son wani magani, lafiya ta ƙalau fa." Da ƙyar Mira ta lallaɓa ta ta sha maganin bayan ta ɗan cakali abincin, nan take barci ya kwashe ta a gurin. Sai can yamma ta farka. Mira ta taimaka mata ta yi wanka, ta baza teddies ɗinta tana wasa da su. Ita kaɗai kawai ta fara sheƙa dariya tana faɗin, "Na tuna, wallahi na tuna yadda ake yi a wannan fim ɗin, yau zan ba wancan yaron mamaki." Tashi ta yi ta birkita wardrobe ɗinta ta ɗauko wata farar alkyabba mai haɗe da hula a jiki, fara ce tas ko ado babu. Ta saka a jikinta, ta ɗauki farar hoda ta shafe fuskarta da ita, gashinta ma gaba ɗaya ta zazzaga farar hoda a jiki, yayi kamar kan tsohuwar da farfara ya cika. Ita da kanta da ta ga kanta a madubi sai da ta razana. Tana daidaita lokacin fitarsa masallaci ta shige ɗakin ta kashe haske, sai na window da ke shigowa kaɗan kaɗan ba a gani sosai. Tana jin motsinsa ta je daidai bakin ƙofar ta tsaya. Tana ganin shigowarsa ta fara faɗin, "Dakata, na ce dakata," ta faɗa cikin wata irin murya wacce take ƙoƙarin bambanta ta da ta bil'adama. Tsaki Majid ya yi cikin zafin rai ya ce, "Kin san Allah, idan baki matsa min kin fice min a ɗaki ba za ki sha mamaki. Yau sai dai ki mutu kuma in na saka miki tsaka a baki. Bil'adama kuna da tsaurin ido," ta faɗa cikin jan maganar. Ƙoƙarin sa hannu ya aljihu zai ciro waya ya haska, sai a lokacin ne ya tuna ashe ya bar ta a ɗakin. Ɗagowar da zai yi kawai ya fara jin saukar mari a fuskarsa ta kowanne ɓangare. Jikinsa ne ya fara rawa da idanunsa suka fara yi masa tozali da fararen kaya daga sama har ƙasa. Gashi babu fuska sai wata doguwar hula. Kafa masa sanda ta yi a kafaɗa tana faɗin, "Man rabbuka." Nan fa Majid ya ƙara tsorewa, cikin rawar murya yake faɗin, "Na shiga uku, mala'ikan mutuwa a duniya muke, don Allah kar ka ɗauki raina, na na na." Ya ma gagara ƙarasa maganar, nan cikinsa ya fara ƙara yana kuka, zufa na keto masa har ɗiga take yi. Gudawa ta fara sauka daga wandonsa zuwa ƙafafu, ya kasa tsayar da ƙafafuwansa yana ƙoƙarin faɗuwa. Ga gudawa ƙara yawa take yi tsabar tsoro. Kasa riƙe dariyar da ta yi sai kawai ta sake ta ta kunna wutar ɗakin. Kallonsa ta yi ta ƙara sheƙewa da dariya ta ce, "Ashe duk mugunta da baƙar zuciyar da ma maskilincin naka duka na ƙarya ne," ta faɗa tana dariya har da riƙe ciki. Tsayawa yayi yana kallon ta da kallon kansa yana jin takaici. Toshe hanci Rusul ta yi tana faɗin, "Tab, wannan ɗakin ina ga ba zai shigo ba sai an sauke ruwan turare. Kashin gardi, au kashin yara ƙwailaye ai ba wasa ba." Tab dijan. Jin saukar mari kawai ta yi a kumatunta, tsabar takaici ya ma rasa abin da zai ce. Ban ɗaki kawai ya wuce. Ai kuwa yana shiga sai ga wani zawon ya ƙara zuwa. Dariya ta kasa ƙare mata har da riƙe ciki tana faɗin, "Yau fa maza an ji jiki." Ta fice tana tsalle tare da ƙwalawa Mira kira. "Mira, kina ina? Aiki ya same ku. Yau fa mazan gidan nan sun yi aika aika. Ku zo ku gyara gun kashin gardi dan ni kan ba zan iya barci a wannan halin ba. Wari kaɗai zai iya kumbura ni wallahi." Haka kuwa su Mira suka shiga ɗakin suna gyarawa, tana musu sumbatu, tana ba su labarin abin da ya faru tana dariya. Majid na ban ɗaki ya wanke jikinsa tas, amma tsabar kunya da takaici ya kasa fitowa har sai da su Mira suka fita sannan ya buɗe ƙofar ya fito. Rusul ya gani tana shirin kwanciya, kafar ta ya ja har ya sauke ta daga gadon, ya buɗe ƙofar ɗakin yana janta kamar buhu, sai da ya je daidai tsakiyar falo sannan ya dire ta. Ya ce, "Na miki kashedi amma kamar ina ƙara zuga ki ne ko? Kullum kwakwalwarki ƙara toshewa take yi. Shine zaki kira min masu aiki ɗaki kina ba su labarin abin da kika yi min ko? This is the first and the last warning. Kar ki kuskure ki ƙara zuwa wajen ɗaki na. Bare kuma in ga ƙafafunki a ciki. In ko kika shiga sai dai ki fito da wasu ƙafafun ba naki ba." Ya sake ta ya wuce ciki. Kwana a ɗaki kamar na kwana, an yi an gama. Balla ƙafa kuma wanda ya fasa shi ya ji kunya. Ai gaskiya na faɗa, ko baka yi zawon ba ne tsabar tsoro. Ashe duk kuri da murtukewar ƙarya ne. In kai wasa ma har a school gobe sai an ji labari. Ba dai da ni kake batun ba? Ko kula ta bai yi ba ya wuce ya shige ɗaki ya kulle ƙofar. Tashi ta yi ta je ta cire shigar haukan da ta yi. Ta wanke fuskar ta sannan ta sanya kayan bacci. Za ta ƙara fitowa kenan sai ta tsaya ta ce, "Oh my God, na manta da cream ɗina, tsabar jarabar wannan baƙin mutumin." Ta faɗa tana cire riga. Tsayawa ta yi gaban madubi ta ce, "Wow, wallahi na fara zama big girl. Daga yanzu canza tafiya zan yi kamar yadda 'yan SS3 suke yi. Suna wani jin kansu, yanzu dai mun kusa zama ɗaya. Jid kuwa sai ya sha mamaki wallahi ganin idonsa." Sai da ta gama mulke man sannan ta mai da rigar ta fice. Knocking ta fara yi masa, "Black black, ka zo ka buɗe min kaji, ba zan kula ka ba, ni kwanciya ta kawai zan yi. Ba zan kuma cewa kana zawo ba, ko a school ɗin ma ba zan faɗa ba, don Allah ka buɗe min." Ta ƙarasa cikin shagwaba. Gyara kwanciyarsa ya yi kamar bai ji ta ba ya ci gaba da danna wayarsa. Cikin tsiwa.
Ta ci gaba da magana, "Ka buɗe min wallahi, ko kuma in faɗa wa Small Daddy ya zo ya ƙara yi maka duka kamar na ranar nan. Tunda dai kai baka jin magana kuma baka da kunya." Ta yi shiru, can dai ta ƙara jin ba shi da alamun buɗewa. A sanye ta ce, "Ka buɗe min kaji, idona ya fara hawaye, don Allah kar mage ta shigo kaji." Majid ya gyara kwanciya cikin lallausan duvet ɗinsa. Idanuwansa a limshe sosai yayi nisa cikin topic ɗin biology, yana duba abubuwan da bai gane ba akan gender da adolescent period. Ya murgina kaɗan tare da ware idanu, sai yanzu ne ya fahimci dalilin da yake ganin suma a jikinsa ta ko'ina. Adolescent period shine lokacin girma na balaga. Kyakkyawan murmushi Jid yayi ganin duk alamomin sun bayyana a gare shi. So kenan shi yasa wani lokacin yake jin yanayi a jikinsa. Lokacin da ya zo bayani akan menstruation, sai kawai ya ajiye wayar, ganin ba shi da wani business da hakan. Gajiya yayi da kiran Rusul, ya buɗe ƙofar ya fito, ya nuna ta da yatsa yana faɗin, "Kin san Allah, idan baki yi min shiru na yi barci ba, zan tattaka ki a gurin nan." Jid ya faɗa a fusace. Ko kula shi bata yi ba, ta fara ƙoƙarin kutsa kanta ta shige. Janyo ta yayi da hannunsa, ya ƙara ɗaukan ta cak, tana muntsini da yakushinsa har da cizo, amma bai ajiye ta ba. Sai da ya kai ta can ƙofar fita main falo ya ajiye ta, sannan ya juyo. Tsorata ta yi sosai da ta fara jiyo kukan tuzurin magen nan. Da gudu ta bi shi ta haye kafaɗarsa, da ƙarfi ya cire ta ya dire ta a ƙasa, yana sauke mata wani gigitaccen mari, sannan ya yi tsaki ya tafi, ya koma ya turo ƙofar da ƙarfi. Ƙara komawa ƙofar ɗakin ta yi tana kuka tana faɗin, "Don Allah ka buɗe min, na fara jin kukan magen nan, kar ya zo don Allah." Ta gama shan kukanta har ta gaji, ta share hawayenta, sannan ta ci gaba da sababi, "Wallahi in dai ba za ka buɗe ƙofar nan ba, sai dai duka ba za mu yi barcin ba, kowa ma ya zauna a haka, wawa kawai, jaki mai kama da bakar tunkiya. Kuma sai na faɗa na tsorata ka kayi kashi a wando, kuma Small Daddy ya maka duka ya fasa maka goshi, kana tafiya kamar wata bazawarar agwagwa, jaki kawai mai kama da bunsuru, baki kamar na agwagwar kwalta." Wata irin zuciya ce ta ɗibi Majid, a fusace ya buɗe ƙofar, a hankali ya fara ƙare mata kallo tun daga sama har ƙasa. Limshe idanuwansa ya yi, a ransa ya ce, "Oh ƙwaila, an fara ƙirgar dangi." Sai kuma ya haɗe rai sosai kafin ya faki idanunta, ya janyo ta ciki yana faɗin, "Yau dai zan yi maganinki, za mu raba raini, daga yau ba za ki ƙara yi min kallon banza ba, ballantana wasu maganganu. Ina ke baki da kunya, yau zan ga ƙarshen rashin kunyarki, zan koya miki hankali wallahi." Ya faɗa yana jefa ta kan gadon tare da rage sauran kayan da ke jikinsa. Tsuru-tsuru ta yi, nan take bakinta ya mutu, jikinta ya yi sanyi. Hawa gadon ya yi ya fara ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta. Wata irin gigitacciyar ajiyar zuciya Rusul ta sauke. Shi ma ajiyar zuciyar ya yi. Ita ko tun da ta rufe ido, tsoro da fargaba ya cika ta, ta gagara buɗewa. Ji ta yi ya janye jikinsa a kanta a hankali, illa hannunta da ke riƙe ya gagara kuncewa. Shi ma rufe idanuwansa ya yi kawai yana kallon saman ɗakin kamar yadda ita ma take. Banda numfashi babu abin da suke saukewa. Har bacci ya kwashe su duka ba tare da sun ankara ba. Lokacin sallah na yi, tun kafin a zo tashin su, kamar a mafarki Rusul ta fara buɗe idanuwanta a hankali. Hannu ta fara gani kamkam a cikin Najid, ita kuma ta ɗaura masa kafarta akan tasa. Tsaki ta yi a zahiri, sanin ta yi saurin zare kafarta akan tasa. Ta ƙarasa gurin hannun da fuska tare da gantsara masa cizo. A firgice ya farka, tsaki ta yi tare da faɗin, "Ka wani riƙe ni sai ka ce ka samu matarka." Shi ma da tsakin ya fara maida mata martani, "Ke kam a matata ai na mutu wallahi, me zan samu banda shirme da shiririta?" Dariya Rusul ta yi har da shewa ta ce, "Ai shi yasa jiya na ga." Sai kuma ta yi shiru, can ta taɓe baki ta ce, "Wallahi ma ba zan yarda ba sai na faɗa wa Small Daddy iskancin da ka yi min. Ko an ce maka ni yar iska ce? Banza mai ƙaton kai kamar wani tsohon maye, amma dai an ji jiki yasin. Ina ga yau in na fara wanka sai na yi awa guda ina wanke ƙazantar da ka samu." Maimakon ya ji haushi sai kawai ya saki murmushi wanda kana gani ka san na mugunta ne. Ya ce, "Okay, haka kika ce dan na tausaya miki, yanzu kuwa zan miki abin da ko cikin mafarki kika ganni zaki tsere wallahi." Ya faɗa yana ƙoƙarin cafkota. Da gudu Rusul ta fice tana faɗin, "Li'ilafi ɗan iska kawai. To ni ba haka nake ba, mugu mai kan gwanda kawai. Kuma kamar Small Daddy da Big Daddy sun ji labarin nan, tunda su basu san ka zama haka ba. Mutum shiru shiru kamar na arziki, amma ashe ba ƙaramin ɗan aya bane." Ban ɗaki ya shige abinsa ya ɗauro alwala, ya tabbatar bakin yar nan ba zai mutu ba har sai ya yi maganinta. Matsalar ma yanzu da take kwailar nan babu wani abin arziki ta tare da ita, amma duk da haka sai ya koya mata hankali. Ita ko ɗakinta ta nufa tana ci gaba da mita, haka kawai ni ba yar iska ba zai maida ni haka. Sai kuma ta tsaya kwakwalwarta tana tariyo mata abin da ya faru. Ajiyar zuciya ta yi tana numfasawa tare lamshe idanu ta ce, Allah ya shiri wannan black black ɗin." Sai ta ƙara yin shiru kafin ta ci gaba da tafiya. "Ni babu ruwana da wannan shirman.
Nasa. In ya ƙara cewa zai yi kissing ɗina, sai na cije bakin ko ma sai na yi maganinsa. Ɗan ƙarami da shi yana haka ko? To Allah ya shirye shi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ki aure a gida na ya zamkin tari.
Zama na amana aka so ga masoyan juna.